من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 21 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 5, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna cikin sharhin wato baiti na 42 da na uku da na huɗu da na biyar da ya ce la taqul asali wa fasali abadan. Wato yana ta mana bayani akan alfahari da nasaba ba kana ba ne. An gane ne yake kaya mana, yake faɗakar da mu, yake nusatar da mu, yake gaya mana wani ladabi da aka hana addinin Musulunci da ake so a ainihin wato alfahari, ka alfahari da kanka, ka alfahari da kanka, ka alfahari da iyayenka da asalinka, ko alfahari da yayayenka. To shine muka ɗan yi bayanin ma'anar baituttukan ko yanzu za mu tashi aljanibu suluki wala khalaqi, ko janibin kyawawan halaye da kuma ainihin wato sufofi na gari. Malam ya ce innan nahya an tafakhur bil hasabi, hani akan yin alfahari da dangi da ɗaukakar dangi, shine al ahsab, ɗaukakar dangi, batun qati'un, wannan yankake ne, hani ne yankake, ba hani ne na kaiwa da kawowa ba, ko hanin da ake tunani watakila ba a zartar ba. Dan ka san hani ya kala biyu ne, an gane. Akwai hani da muke ce mar nahyu tanzihin, hani ne na tsarkakewa, hani ne da za ka bari shi yafi. Akwai kuma hani na yanke, haramun ne ba su yi, na fata an gane. Akwai hanin da ake cewa shine malamai suke kiransa nahyu tanzihin, wannan ba nahyu tanzihin ba ne, yasa ya ce batun qadi'un, hani ne yanke, an hana. Ja'a fi nususin kathiratin, ya zo a cikin nasussuka masu yawa, min alkitabu was sunnati, daga littafin Allah da kuma sunnar Annabi. Fa min alkitabi, ga kaɗan daga cikin Alqur'ani, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, hakika mun halicce ku daga ɗa namiji da kuma ya mace, wato Annabi Adamu kenan da Hawwa'u. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku, an gane, unguwa unguwa, wa qaba'ila, da garuruwa. Sha'ub, in an ce sha'ub to shi wannan shine kamar gari gari, unguwa unguwa, ina fata an gane. Qaba'ila kuma kabila kabila, kabila kabila, wanda bata kai ainihin wato bata kai sha'ub ba. Inna akramakum indallahi ataqakum, hakika wanda yafi kima da mutunci da karamci a wajen Allah wanda yafi ku tsoron Allah. Kaga nan da aka sanya ku kabilu daban-daban, duk ba wata kabila da aka ce kabila kaza ta fi kabila kaza daraja, kabila kaza ta fi kabila daraja. Duk da aka ambace ku, an halice ku kuka zama kabilu daban-daban, duk darajar wanda duk yake da tsoron Allah shine mai daraja wajen Allah, shine mai kima wajen Allah, a kowace kabila kuma yake. An gane, ba wai lalle an faɗi wata kabila su ne kadai, an gane, suka fi kowa masu tsoron Allah ko suke da tsoron Allah. Malam fa khalaqana Allah, an gane, an saban, Allah ya halice mu nasaba nasaba, mukhtalifatan, daban-daban, wa sha'uban, Allah ya halice mu sha'ub, gari gari, mutafarriqatan, daban-daban. Dan me ya halice mu? Lina ta'arafa, dan mu fahimci junanmu. Dan ta haka zaka fahimci kai ta'arifi ga wancan, ka ce a kai wani dan gari kaza ne, dan ina ne, dan wata kabila ne. An gane, ba wani mun haɗu ko mu ringa rigima. Allah ya ce da yi mu daban-daban ba yi mu ne kuma mu ta yaƙi ba. Ni dan kabila kaza ne, in gaba da wani, in ainihin ƙiyayya da wani. An gane, shine hikimar da yanzu kafirai suke rarraba mu, suke daddatsa mu garuruwa garuruwa, suke yin state state. Da Annabi ya ce alama ce tashin alkiyama. Wannan a cibin ɗinsu suna a cibin me kuwa yanzu dan Kano yake baya san dan Jigawa, wanda yana ganin kai an ce can Jigawa, nan an ce Kano. A'a, Allah kuma ya gaya mana ba dan haka ba. Da ya rarraba mu din yanzu aka ce Kano din, aka ce Jigawa, linata'arafa, dan ka fahimci kai dan Jigawa a ina kake ne, a wani gari kake, yaya kake, kai tattaki ka ziyarce shi, yayi tattaki ya ziyarce ka, ko ka ƙara samun dan ko kun ƙara kulluwa. Allah ya ce dan haka na halicce ku. La lina tafahara, Allah ya ce, malam ya ce Allah bai halicce mu dan mu rinka alfahari ba, mu rinka ganin mu muna nuna alfahari ga wata kabila. Sun majala al-hasaba da haqiqiyya, sannan da ƙarshe Allah ya sa ɗaukaka ta haƙiƙa, wa tafadula, Fifiko na haƙiƙa, wata mayuza, an gane, da bambanci na haƙiƙa, bi kadar ma ya hasulu lil insani, gwargwadon abin da yake samuwa ne ga ɗan adam, min taqwallahi, na tsoron Allah. Iya tsoron Allahnka, ina fata an gane, iya ɗaukakar darajarka ta haƙiƙa, iya ɗaukakarka, iya fifikonka, iya ainihin ficewarka cikin al'umma, a ce kai na daban ne. Amma me yake haifarwa a ce kai na daban ne? Tsoron Allahnka kawai. Me zai sa a ce kai fiyayye ne? Tsoron Allahnka kawai. Haka Allah ya faɗa daga ƙarshe, ya gaya mana ya halice mu ne ba don mu ringa alfahari ba, an gane. Sannan ya gaya mana kuma alhasabul haƙiƙi shine ɗaukaka ta haƙiƙa, shine at-taqwa. Qala sha'ir, wani mawaƙi ya ce, ma yasna'u al-abdu bi izzil gina wal izzu kullu al-izzi lil muttaqi, man Arafa Allah lam falam tughnihi ma'rifatullahi fa zaka shaqi. Ma yasna'u al-abdu bi izzil gina, me bawa, an gane, me bawa zai yi bi izzil gina, da ɗaukakar wadata. Ɗaukakar wadata ba ita bace abin nema ga bawa. Wal izzu kullu izzi, hakikanin ɗaukaka, cikakkiyar ɗaukaka, lil muttaqi, ta tabbata ga mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah shine mai haƙiƙar maɗaukaki, an gane. Amma wadata kar ka ɗauka ita ce ɗaukaka. Man Arafa Allah, duk wanda ya san Allah, sannan falam tughnihi ma'rifatullahi, kuma sanin Allah bata wadatar da shi ba, bai ji shi mawadaci ba ne. Har yau yana nan yana ganin shi matsayaci ne, yana ganin sai ya je ya nemi haramun ma. Ai in dai Allah ya sanar da kai Allah, ka san Allah, kai ne mawadaci. Amma sai kake ji gashi ka san Allah, amma har yanzu baka wadata ba. Malam ya ce fa za ka shaki, wannan mutumin ya zama shaki, ya zama dan wuta malam. Shine gangariyan matsiyaci na duniyar lahira, shine ashaqawa. Ashaqawa a nan wajen tsiya ta lahira yake nufi malam. Ya san Allah, amma ya watsar da sanin Allah nan malam. Sanin Allah sa bai hana shi ya sabo ba, bai hana shi ya nemi haramun ba. Shi so yake lallai sai ya ga wadatar nan ta zahiri da ake ganin a cewa ne shine mai kuɗi, shine mai wadata. Ai lalle wannan fa zaka shaki malam. Bal malam, barka da wani sabon karatu in ji malam. Inna atba'ar rusuli, kaga mabiya annabawan Allah tun talatale, allazina hum safawatul khalqi, wanda su kuma annabawa su ne zaɓaɓɓu a cikin halitta gaba ɗaya. Annabawa to mabiyansu hum du'afa'u, raunana ne malam, wal fuqara'u, da talakawa, har yau har gobe, har yau har gobe masu bin Allah tsantsa, masu bin annabin Allah tsantsa, wallahi talakawa ne, raunana ne. Walam yattabi'uhum min al-asharabi, kai ba wanda ya ba annabawa daga cikin madaukakan mutane illa al-qalilu, tsirari ne. Har yau har gobe talakawa ne tsantsa masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga annabi. Amma ba a rasa madaukaka, ana samun madaukaka, amma malam ya ce illa al-qalilu, tun talatala har yanzu. Kama qala Allah ta'ala, Allah ne ya ba mu labari, hakiyan, yana hakaito mana qaula qaumi nuhin li nuhin, faɗin mutanen annabi Nuhu ga annabi Nuhu. Allah ne ya hakaito mana, barka da abin da suka ce. Suka ce wa ma nara kattaba aka illa allazina hum araziluna, wa ga wanda suka bi ka ba, kaji ko shi ne kaida. An gani annabi Nuhu shekara 1000 yayi ba ainihin shekara 50 yana kira zuwa ga Allah. Shekara 1000 ba shekara 50, dubu ba malam, 100 tana da yawa, amma 1000, amma ba su bi shi ba. Su waye suka bi shi? Illal me illa hum araziluna, sai kaskantattun mutane. Haka suka ce malam, mu ma wa ma narattaba haka, ba mu ga wanda suka bi ka ba, illa allazina hum araziluna, sai talakawa, sai kaskantattu, badiyar ra'ayi, masu tunanin ƙauye, 'yan ƙauye. Ka san tunanin ma, ka ji akwai tunanin ƙauye, ka san tunanin ɗan birni ya daban, tunanin ɗan ƙauye daban. Ka ji wani irin ainihin muzanta su da aka yi ma, wato 'yan ƙauye masu tunanin 'yan ƙauye, kaskantattu. Alƙawari ne na Allah malam, tun talatale. Wa kana galibu man ittaba annabiyya, haka abin yake, kai mafi yawan wanda suka ba annabi, annabinmu, fi awwalil bi'ithati, a farkon aiko shi, su waye? Du'afa annasi, raunanan mutane ne, min rijali wan nisa'i, maza da mata, wala abidi wal ima'i, da bayi maza da mata, duk raunana ne. Lidhalika si isa ma lamma sa'ala Hiraqlu malik Ruma, lokacin da Hiraqlu sarkin Rum ya tambayi Aba Sufyana, Aba Sufyana, hadisin dogo ne, Yana nan a cikin kitabu Bada'il Wahyi a cikin Sahihul Bukhari. Faƙala cewa yi da shi halitta ba hu du'afa'un nasi, da yake tambayar sa wasu ainihin dalilai da zai gamsu, wanda da ƙarshe ya gamsu ya ce lalle wannan annabi Allah ne. Cewa izo zan ma tambaya akan wannan mutumin da an gane yake kirarin shi annabi ne an aiko, amma dan Allah kar ka gaya mun komai sai gaskiya. An gane kuma lokacin kafiri ne Abu Sufyan ya ce ya sa mutanensa duk a bayansa ba tare da yana kallon su ba, ya zamo shi yana gaban Hirakal kawai, su kuma mutanen suna baya. An gane ko? Ya ce ka san dalili, kada in ya kalle su ya rinka tunanin, an gane, ya kalle su ya ji nauyi ya wa annabi ƙarya, ya zama baya kallon kowa ma, ya rinka mata tambayoyi akan annabi yana ba shi amsa, ya rinka tambayoyi akan annabi yana ba shi amsa, ba inda ya ƙarya. Ya ce saboda tsoron in ne ƙarya ma a matsayin zama na kafiri, kaji kafirin da baya son ya ƙarya, sai musulmin yanzu. Ya ce in ne ƙarya yi usaruna alayya, ya ce sai ta yi min tasiri har mutu, sai an ce kakan kakanku ya taɓa ƙarya, kakan kakanku ba mutumin arziki ba ne, ya taɓa ƙarya. Billahi lazi kafiran da ba sa ƙarya, kuma ƙaryar mummunan zunubi ne malam. An gane ko? Eh, yana mai da mutum ya zama fajiri, haka annabi ya ce. Kuma wala ya zalu ya kazubu ya kazubu ya kazubu hatta yukutabu inda Allah menene, an gane, kazzaban min al-fujur, ya zama makaryaci fajiri, a sashi a wutar jahannama. Ita ce yanzu ba za a ci abinci bai da ƙarya ba. Yan siyasa ba kamar yan siyasa, da Allah ku gyara siyasa ku gaji, ku ringa tunanin ku musulmai ne malam, ku tsabtace siyasar nan taku, kun mai da ita neman abinci, hanya ce ta neman abinci, kasuwanci ne, to ku gyara kasuwancin ku mana. An gane ko? Ku tsara shi mana yayi daidai da musulunci, shikenan. An gane ko? Amma ku ringa kasuwanci na haramun da ƙarya da yaudara malam, da cin amana da kashe al'umma malam, da ƙazafi da sharri da zalunci da fata tattare a yau. Ko ba haka ba ne? Wallahi ta tattare. Ƙananan da kake gani yan siyasa ma ya ka same su azzalumai ne, maƙaryata ne, maciya amana ne. Duk da ka ba amana ya ci amana, za dan bashi fatawa da ɗinsa, jama'a sa yawa da ɗinsa, yan siyasa sa ba wai ya kawo mana ba mu sai ya cinye. Aba da Allah, ko ba ka suke ba? Sai ya ki ba su malam, shi kare ya cinye. Aba da Allah malam, ka ku gyara ta. Malam baya ƙarya, shine a nan yake tambayar sa ɗani ɗani har ya zo kan shin du'afa'un nasu ne suke bin sa, aw asharafuhum, ko madaukaka ne kaga a garin suna bin sa. Kare ce bal du'afa'uhum, sai ya ce raunanan su ne. Faƙala mai ragar ya ce, sai ya ce hum ataba'ur rusuli, haka makaranta a littattafan da ya gabata a Taura da Linjila, shi Kirista ne, ya ce su ne mabiya annabawan marasa gabata. Kaga ka'ida ce kenan, tun tala-tala duk annabin da Allah ya aiko talakawa ne suke bin sa, masu kuɗin mafi yawa ba sa bi, in an samu masu bin tsirari ne, amma mafi yawa zaman talakawa ne suke bi har yau har gobe, kamar yadda na gaya muku. Sai ya ce hum ataba'ur rusuli, shine da ƙarshe ya ce kai wannan mutumin annabin Allah ne. Haka ya ce da Allah zai kaddara mun, ina fata an gane, in je wajensa, ya ce wallahi na sumbanci kafar annabi. Saboda haka ya kusa ya musulunta, kada ma suka ce ya kusa ya musulunta, amma ƙaunar mulkinsa, ka ji fa, tun tale-tale kada ya wulaƙanta, kada mulkin nan nasa ya ainihin tozarta. An gane, wanda kuma da ya yi musulunta addini shugabancin sa ƙarfi zai, don mu a musulunci ba za ƙwace ba, zuwa za a yaƙi wanda suka ma yaƙar ɗin, an gane, a karkashe sa, tabbatar da shi a shugabancinsa. Amma wallahi shi kenan aka ce sai ya zaɓi shugabancinsa, kawai ya yi musulunta. Amma ya kada, in ji annabi, annabi ya ce ya kusa ya musulunta, amma ina. To kaga nan ya ƙara tabbatar mana da cewa atabawur rusuli su ne dha'afa'un nasi, da shi ya yadda ya tabbatar da annabi Muhammadu ne, ya ce wannan annabin annabi ne mala, ya ce da Allah zai kaddara in je gabansa, ya ce da ya na sumbanci kafarsa wallahi. Kaga ya so ya musulunta. Wa yadullu li zalika hadisi Ibnu Mas'ud, ya ce hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana ƙara tabbatar mana da wannan maganar. Kala da ya ce marra la mala'u min Quraishin, an ka ji an ce mala'u a larabci, duk inda ka ji an ce mala'u to manya manyan shugabanni masu kuɗi su ne mala'u. An gane, ba a taɓa kiran mala'u ka ce a'a ba tsirarin jama'a, tsirarin ba wai jama'a ba ne wanda suke talakawa. Duk inda ka ji an ce mala'u to masu kuɗi ake nufi, maɗaukaka ake nufi. Wasu manyan mutane ne daga cikin Quraishu, marra ala rasulillahi, suka shige wajen annabi, yana zaune malam da shi da ɗalibansa da sahabbansa. Wa indahu Habbabu, a wajensa ga Habbabu bin al-Arat, bawa ne fa. Wa Suhaibu, ga Suhaibu Bawa ne malam. Wa Bilalu, ga Bilalu bawa ne fa. Wa Ammaru, ga Ammaru, duk bararrun bayi ne, duk bararrun bayi ne malam. Da bauta suka yi aka yanta su. In dai kayi bautar ai shikenan, bawa ne kai malam. Faqalu, ya suka ce, ya Muhammadu, ya Muhammadu, a rabita, kaga ba karramawa ko ba mutuntawa, an gane, da jin kai, ya Muhammad, ka gani, ya Muhammad, a rabita bi haula'i, yanzu kai ka yarda da waɗannan, duk su ne a fadarka, duk su ka tattaro, yanzu kai ka yarda da su malam, ka zauna talakawa ta a talaka amma bayi malam, an gane, dukkan su waɗannan bayan gari ba ne, duk bayi ne. Fa nazala fihim alqur'anu, akan sa Allah ya saukar da alqur'ani wallahi, dan yana ji da su Allah. Sai ya ce wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, malam, ila qawlihi wallahu a'lamu bizalimina. Tun daga aya ta 5, aya ta 8 aka saukar akan su. Suka ce wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Aka tsawatar da sayyidina Rasulullah, aka ce wai kore su suke so yi, in har za su musulunta to sai sun zamo a fada sababa irin waɗannan talakawan, shine za su zo su. Haka suka ce waɗannan duk suna wari, kayansu duk ƙazamai malam, an gane, riga duk tana wari, talakawa, in kana son mai maka kore su. Allah ya ce kar ka kore su, wala taqrudul ladina, bai kore su ba, su ne dai ba su musulunta ba suka tafi. Wa ana son a tabbatar ma da a fadar annabi mabiya annabi mafi yawa talakawa ne. Mana ya ce wa amma min sunna, amma ka ga daga sunna, hadisan annabi kenan. Yanzu ya ga ma ayi alqur'ani yayi, an gane wannan ayar ma ya ta isa ko kuwa suna nan da yawa malam. Fa hadisi Abi Huraira, akwai hadisin Abi Huraira, annan nabiyya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon surorinku, wa amwalikum, baya kallon dukiyoyinku. Kaga ba ruwansa da wani dukiya, ba ruwansa da wani kyau, Allah ba shine abun duban Allah ba. Walakin yanzuru ila qulubikum, kaji ba, Allah yana kallon zakatanku ne, abin da take nan nage da shi na imani, an gane, wa amalikum, yana kallon ayyukanku. Aiki na gari Allah yake kallo, da aiki na gari yake hukunta mutum, ba da kyansa ba, ba da dukiyarsa ba. Haka dukiya ba ta da wani kima a wajen Allah, an gane, kyau ba da wani kima a wajen Allah. Me yake da kyau? Kyan zuciya. Me Allah yake kalla? Kyan hali. Me Allah yake kalla? Kyawawan ayyuka. Kawai su ne ababen kuduwa. Wannan yana nuna mana me? Inna akramakum inda Allah ya taqakum. Wa hadisin Huzaifata, kai da hadisin Huzaifa ma shi ma yana nuna mana haka, da ya ce anna Rasulullahi qala, annabi ya ce kullukum banu adama, dukkan ku yayan Annabi Adamu ne, duk gaba ɗayan ku ba wani wanda ba dan Annabi Adamu ba ne. Wa Adamu, Annabi Adamu min turabin, shi kuma daga ƙasa aka halicce shi, haka ba wani mutum da aka halicce shi. Sai yasa nan wannan hadisi yana ƙara tabbatar mana da annabi Muhammad ba halicce shi daga haske ba, daga fima alimtun ne, abin da dai kuka sani shine shi ma min turabin ne, an gane, shi ma dan Annabi Adamu ne. Da haka wanda suke cewa haske ne na Allah, wannan ba daidai ba ne. Da Allah ana ganewa ba daidai ba ne wallahi, an gane zarmewa ake so a yi, wani abu ake so a shiga malam, a je a shiga cikin shirka, ana ganewa ba haske ne daga hasken Allah ba. Wannan duk hadisan da aka kama duk na ƙarya ne malam, an gane, duk ba su tabbata ba. Shi ma an gane dan adam ne, dan Annabi Adamu ne. Kawai Allah ya fifita shi so annabawa ba akan shauran halittu baki ɗaya, kawai ya ba shi daraja da ɗaukaka da kima da Allah ya ba su. Amma karka ce kuma wannan kimar wai bata isa ba, sai ka ce ai shi an yake daga haske ne, wanda ga ya fita daga dan adam. Dan Allah ana ganewa shine ba daidai ba ne wannan. La yantahiyanna qaumun, ga mahallin karatun, lalle mutane su hanu, yabtakhiruna bi abaihim, su hanu, an gane, ga alfaharin da suke da iyayensu, haramun ne malam, ku hannu ku daina. Lalle mutane su daina alfahari da iyayensu. Aw liyakununna, ko kuma su zamo, shine liyakununna, ko kuma su zamo a hawana alallahi, su ne mafi kaskantuwa a wajen Allah, minal jilani, daga kyankyaso. Ka san kyankyaso dai wulakantacce ne, to sai sun fi kyankyaso kaskanci da wulakanci. Dan yanzu kyankyaso ƙarshen wulakancin sa malam a ina yake? Shadda, a shadda yake malam, shi bacin kashi yake. In baka san abin da yake shigar da kyankyaso ba cikin ainihin shadda, duk kashin da aka ga za ka san yanyame shi malam suna ci, kafin a jima za ka shi babu, sun cinye shi. To wai duk wanda yake takama da shi alfahari da iyaye, musulunci ya ce ka daina. In baka daina ba to za ka zama waɗannan iyayen da kake ganin wai maɗaukaka ne, a ranar lahira sai Allah ya nuna ma kai kasantacce ne fiye da me, fiye da kyankyaso.
A ce ko mutum ya kaskanti fiye da kyankyaso, ai malam ƙarshen kaskanci ya gamu da shi. Da yanzu a ce an kaskanta kama kaskanci irin na kyankyaso, ai mutum ya kaskantu. Ballantana a hawana fa, sai sun fi kaskantuwa a wajen Allah fiye da kyankyasai. Shine ji'lan, jami'i ne na ju'alu, kan can ya gaya ma ju'alu, an gane shine mai kyankyaso, gashi nan allati ta'kulun natana, ita da man kashi take ci, shine kyankyaso. Wannan hadisi me yake nuna ma? Yana nuna ma ga alfahari da nasaba iyaye haramun ne mala. Wa hadisi Ibnu Umar, da hadisin Ibnu Umar ma, annan nabi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama hadaba yawma fatahi Makka, yayi huɗu a ranar buɗe Makka. Faqala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah azhaba ubayyatal jahiliya, Allah ya tafiyar da alfahari na jahiliya, ubayya kenan, wa ta'azzumaha, Allah ya tafiyar da ɗaukakar mutanen jahiliya biya ba iya da iyayenta, an haramta. Yanzu tunda kuka musulunta an tafiyar da wani. Suna da ji, Balarabe yana da ji, an gane, zuwa suke yi duk shekara a haɗa a zauna a ci kasuwa. A kasuwan nan ba abin da ake yi, kowace ƙabila ta zo da mawaƙinta, mawaƙinta zai zauna ya rera waƙa, ya yabi ainihin ƙabilarsa, ya yi alfahari da mutanensa. Wannan shine abin da suke, kuma wannan shi yake jawo ayyaki, shi yake jawa malam, shi yake ja wannan ya zuga wannan, wannan ya zuga wannan, daga nan wannan ya zuga wannan, sai ka ji yake ya barke. Allah, annabi ya ce Allah ya tafiyar da wannan alfaharin. Fannasu rajulani, yanzu mutane kawai mutum biyu ne a duniya. Rajulun barrun, ko dai ka zama kai mutum ne mai biyayya ga Allah, taqiyun mai tsoron Allah, karimun alallahi, mai kima da martaba a wajen Allah, shine mutum na farko a wajen Allah. Wa fajiru, mutum na biyu, ko dai fajiri, shaqiyun dan wuta, hayyunun alallahi, kaskantacce a wajen Allah. Shikenan ɗayan biyu ne, ko dai musulmi ko kafiri kawai, ko mai biyayya ga Allah, na fata an gane, mai tsoron Allah, mai karamci a wajen Allah, ko fajiri fasiki marar biyayya ga Allah, su ne kawai a ɗayan biyu ne a duniya a yanzu. Ba na uku malam, ka ba Allah shikenan kai ne mai kima mai mutunci karimun a wajen Allah, ko kuma a'a ka zamo mai fajirun shaqiyyun, ka zama kuma hayyunun ala Allah, kaskantacce ne a wajen Allah. Yasa zaka ji magabatan mu suna cewa a izzana bi da'a wala tuzillana bil ma'siya, Allahumma a'izni bi ta'ati, Allah ka kimanta ni, ka ɗaukaka ni da biyayya gare ka. Jama'a, biyayya ga Allah, in kaga Allah ya yi sare ma biyayya ga Allah, ya ɗaukaka ka. In kaga ya hore ma saban Allah kana yi, wallahi kaskantacce ne kai, ya kaskanta ka. Saban Allah kaskantar da bawa yake. Shi ne yake cewa wala tuzillana, Allah kar ka kaskantar da mu bi ma'asiyatika da sabanka. Inna Allah ta'ala ya kula, domin Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, mun halice ku, min zakarin wa unfa, annabi Adamu da kenan da Hawwa'u, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, mun sanya ku garuruwa, mun sanya ku kabilu kabilu, lita'arafu, don ku san juna. Inna akramakum, wanda suka fi ku kima da daraja, inda Allah, a wajen Allah, ataqakum, wanda suka fi ku tsoron Allah ba, wanda suka fi ku tsoron Allah. An gane, yasa annabi ya fi kowa kima da daraja, ko annabawa ma gaba ɗaya suka fi kowa kima da daraja wajen Allah. Saboda me? Sun fi kowa tsoron Allah. Daga su sai sabon annabi. Su kuma a cikin jama'a malam ba gama garin mutane ba ne, sun fi kowa tsoron Allah sabon annabi. An gane, sai yasa dole mu kimanta su, mu ba su kima. Dan me? Dan biyayya da kima da daraja da suke ta wajen Allah. Haka aka malam, ba gama garin mutane ba ne sabon annabi. Inna Allah alimun khabirun, Allah masani ne kuma mai ba da labari ne. Wa hadisi Iyad bin Himar, haka na da hadisin Iyad dan Himar radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah auha ilayya, Allah ya min wahayi, an tawadu, ya ce in sanar da ku ku kaskantar da kanku, ku ringa tawadu, ku ringa kaskantar da kanku, hatta la yafara ahadun ala ahadin, kada wani ya alfahari ga wani, kada wani a cikin mu al'umma annabi Muhammadu ya rinka nuna alfahari ga wani. Wala yabghi ahadun ala ahadi, kada wani a cikin al'umma annabi ya rinka zaluntar wani. Kaji inda haramun ne, an gane, alfahari, jiji da kai ga waninka haramun ne, ka zalunci wani dan uwanka haramun ne malam. Ba ga inda ake ta zaluntar mu yanzu malam, ka ga inda shugabannin nan yan siyasan nan suke ta zaluntar mu malam. An gane ko? Allah ka shiryantar da su, Allah ka sa su gane su fa musulmai ne malam. An gane, musulman cikin su kenan, su gane musulmai ne fa, komai nasa fa wala ya fa'alu fi'lan hatta ya'lama hukum Allah, ko bai halatta ka aikata komai ba sai ka san me Allah ya ce a ciki. Ya kamata ka karɓi mulkin siyasa, ka shiga siyasa kawai ka ringa ɗabbaka ta irin ta jahiliya, Irin ta kafirai, kai ko kafiran ainihin Amerika ba sa yin irin siyasar da muke a ƙasar nan, a garin nan. Allah ba sa yi malam. Kawai kuma da siyasa malam wajen zalunci da cin mutunci malam. An zaɓe ku a ji daɗi da ku, an gane, ana ganin siyasa da ita ce wacce za a ji daɗinta fiye da me, fiye da sojo ko soja ko mulkin soji, ko ba haka ba ne? Aka ce a demokuraɗiyya al'umma ne za su zaɓe ka saboda suna ganin za su kyautata ma, amma ku zaɓe shi ya zama shi yake zaluntar ku, shi yake gasa ku, shi yake cin mutuncin ku. Allah ya tsare, Allah ya shiryantar da su. Haramun ne zalunci, kuma Allah baya bari wallahi. Annabi ya ce babu wani abu da Allah yake gaggauta yin akuba a kansa, an gane, tare da akubar da ya tanadar wa kuma mai wannan zunubin a lahira. Ya ce irin abu biyu: hukukul walidaini, zaluntar iyaye, ya ce wala baghayu, da zalunci. Waɗannan Allah baya ƙyale mai yin wannan zunuban, tun a duniya Allah yake fatattaka shi, Allah yake rugurguza shi, tare kuma da azabar da ya tanadar mu a lahira. Kar ka ɗauka ta nan wai kafara ce, a nuna mun mummunan zunubi ne wallahi. Irin abu biyan nan kuma mun gani ya fa yarga muna gani, azzalimi baya sha wallahi. Ku daina zalunci ya bayin Allah. Wa yaqtarunu bil tafakhuri bil ahsabi, wa yaqtarunu bil tafakhuri bil ahsabi sinun lahu qabihun yakadu la yanfaku anhu. Yace kai, alfaharin nan da ake da kuma ɗaukaka iyaye, akwai wani mummunan zunubi ma da ake gwamuwa da shi, shine wa yaqtarunu sunun, akwai wani sunun lahu dan uwansa. Wannan mummunan zunubi na at-tafahur bil ahsabi, alfahari da ɗaukakar dangi, ya qatarinu sunun lahu, ya ce akwai dan uwansa da yake liƙe da shi, qabihun, mummunan zunubi ne, ya kada layan fako anu, baya rabuwa. Duk mutumin da ka je na alfahari, an gane, da iyayensa, to da wahala bai aikata wannan zunubin ba. Agwama suke, da wahala bai aikata ba. Wanne ne? Wa huwa ɗanu fil ansabi, sai kaji kuma yana suka a me, a nasabar wani. Ya alfahari kawai ba tare kuma da ya soki nasabar wani ba, zai wahala. Dukkan wanda yake at-tafahur bil hasabi, da Allah ana ganewa, da wahala baka ga yana addanu fil ansabi ba, dan in bai soki nasabar wancan ba, shi gani yake darajarsa ba ta bayyana ba. An gane ko? Eh, bayyanar da darajarsa da yake da bayyanar da darajar iyayensa da yake yi ba zai bayyana ba wai in bai sun kuyar da, an gane, masu darajar ba, in bai sun koyar da wani da yake ganin yana da darajar ba, sai ya yi ƙoƙarin sukan nasaba. Duk kuma zunubai ne a liƙe suke, kuma haramun ne. Ya ce wa huwa maradun fattako, kaji ba, cuta ce mai fatattaka mutum, mai fatattaka mutum, irin cututtuka irin yanzu da suke fatattaka mutum, irin a ce cutar mai AIDS ɗin nan, ko irin cutar karya garkuwa ɗin nan, irin cutar nan ta yanzu paralysis ɗin nan, a ita ma fattaka ce mala. In mutum ya kama da ya ga da wahala ya warke mala. An gane ko? Eh, akwai aminin mu mala da yanzu aka yana asibiti, jama'a sa shi addu'a, Shehu Umar, wanda shi ma da dai yana zuwa makarantar nan mala, duk inda muke karatu tare muke da shi mala. A yanzu haka yana asibitin, a nan babban ɗaki, a sa shi addu'a. An gane, jiya na je, yanzu ma ɗazu na je malam. Idan ka je, mafi yawan yan asibitin duk paralysis ne a ɗakin, na ranzai da Allah, mafi yawan su wallahi. Cuta ce fataka malam irin wannan. To irin sukan nasaba ta fi wannan cutar. Ya ce mudumirun lil umami, mai rugurguza al'umma ne ita wannan cutar, wal jama'ati, da jama'a. Waliza, saboda haka ne wasafahu nabiyyu, annabi ya siffata shi bi ashna'il awsafi, da mafi munin sufofi, shi sukan nasaba ba. Wa huwa menene da mai annabi ya siffata shi? Wa huwa al-kufru, annabi ya siffata shi da kafirci. Ya ce sukan nasabar wani daidai yake da kafirci, ko kama kafirci yake. Malam, a rasa siffar da za a siffata zunubi da shi sai kafirci? Ai kafirci babu wata siffa mafi muni irin kafirci. To annabi ya siffanta sukan nasabar mutane da za ka ringa yi da kafirci. Bari mu ji. Haisu kala, yayin da annabi yake cewa sintani, ɗabi'o'i guda biyu, min ummati, malam, a al'ummata za a samu wannan ɗabi'o'in guda biyu, huma bihim kufurun, ko baka ji ba? Huma bihim kufurun, ɗabi'o'i ne na kafirai, ko waɗannan sufofin sufofi ne na kafirci, al'adu ne na kafirai, haka annabi ya ce. Ga su na farko a ƙwano, ka ji ba, su kafin nasabin a nasaba.
Duk mutumin da yake alfahari da danginsa da iyayensa, da wahala bai soki nasabar wani ba. Shine malam ya ce ma suna nan agwama suke. Jama'a, da Allah ana ganewa. Yace adani fin nasabi, suka a nasaba, tun ya ringa sukan nasabar wani malam. Na biyu, wanda ya ta alal mayyiti, da kukan ihu akan mamaci. Waɗannan annabi ya ce da wahala al'umma ta su daina yi. Ya ce kuma ɗabi'o'i ne na kafirai. Ƙalar Nawawi, imamun Nawawi ya faɗa fi sharhi Muslim, a sharhin Muslim, sifili na biyu, shafi na 76, wa fihi ai tawjihul kufr huna. Anan malam fassarar kafircin nan ya ce malamai a ƙawalo ai wa fihi a ƙawalo ai a wajen fassara kafircin nan da annabi ya ce huma bihim kufrun a ƙawalo, malamai sun yi maganganu a kai duk sai da ya jero su. Ya ce amma a sahwa magana tafi inganci, anna ma'anahu, ma'anarsa, huma waɗannan ɗabi'o'i guda biyu, min a'malil kuffari, ayyuka ne na kafirai, wa akhlaqil jahiliyyati, halaye ne na jahiliya. Amma annabi ya ce al'umma ta za su yi su. Kashi nan yanzu muna yi mala da wahala ya mutuwa baka ji ana ihu ba, da wahala ba ga wani yana sukan nasabar wani ba. Amma annabi ya ce ɗabi'o'i ne na kafirai, ɗabi'o'i ne na jahiliya. Wannan sun fi inganci. Dan akwai wanda suka ce kafirci ne kawai, in dai kai su ka kafirta, ka zama kafiri. An gane? Ya ce a gaskiya fasara tafi inganci a cikin malaman nan, wanda ana nufin ɗabi'o'i ne na kafirai, ba za a ce ka kafirta ba. Amma yanzu mutumin da ya je wa Allah yana ɗabi'a ta kafirai, shin zai ƙyale shi bai shiga wuta ba? Walaqad kana hadha muntashiran, haƙiƙa wannan ɗabi'a ta alfahari da dangi da kuma sukan nasaba, ya ce ɗabi'a ce muntashiran da ta yaɗu fil jahiliya, a jahiliya. Fajali islamu, sai musulunci ya zo bi karai dabirihi, ya daddake ta gaba ɗaya. Likaunihi yuqaddi'u awasir al-mawaddati, saboda yana rugurguza, yana karya, yana tsintsinka igiyar soyayya. Malam, an gane alfahari da kuma sukan nasaba, wallahi yana rugurguza igiyar soyayya. Duk wani wanda kake ƙauna, yayin da ya soki nasaba kai kaje baka son sa, yana haifar da fitina da rigima. Ya ce ya ci mutuncin kai, ya yi ma kazafi malam, ya ce ai kai kaza ne, ya faɗi wata nasaba mummuna, ya faɗi wata ɗabi'a mummuna, ya raba ka da ita, sai ka ji baka so malam. Wa yuhalhilu nasijar jama'atul wahida, yana fatattaka ko ka ce yana warware saƙan nan ta jama'a da ta haɗu ƙwaya ɗaya. Jama'a tana dunkula a waje ɗaya, in dai aka samu tsugun na tashin wannan ya ci mutuncin wannan, ya ci mutuncin nasabarsa, wannan ya ci mutuncin nasabarsa, Allah ya san daddare. Bima ya kawo bainahum, saboda abin da zai faru tsakaninsu, min tashahunin na gaba, wata dabirin da ba da baya, wata ƙadu'in da yanke juna. Wa yadhallu yahju ba'dhum ba'dan, zaka ga kowane shashi ya zama yana zambo, yana aibata shashi. Ya haju aibatawa shine zambo. Haka za koma mana in dai wannan zai ainihin soki nasabar wannan, to shi ma kuwa in Allah yadda sai an jima sai ya soki nasabarsa dan ya rama, sai ya yi ainihin ɓata hankalin dare dan ya yi nazarin wani ƙazafi zai wa nasabarsa shi ma dan ya ɓata ta. Kaga shikenan al'umma ta wargaje. Wala rubbama waqa'a min ba'dihim hija'u qabilatin al-mahjuri kullihim, ya ce da yawa an gane akan ainihin wato zambu kabila ma gaba ɗaya, daga me zambo ƙwaya ɗaya da yake so ya zambaci mutum ƙwaya ɗaya a cikin su, mutum ɗaya ne ya man laifi, amma in ya tashi ba zai zambace shi ba, sai ya zambaci kabilar gaba ɗaya. Wannan ya fi muni. Fa yuzri bihim jami'an, gaba ɗaya malam sai kaga ya wulaƙanta su, ya tozarta su, kaga ane musu kallon rini da kallon wulakanci, alhali mutum ɗaya ne ya jawo musu. Wata haƙu shana'atu, sai kaga muni, wal me wal masabbatin da zagi, wal arun da aibi, sai kaga ya riske su. Shine wata alhaqu bihim, sai ya riske su, wa bi nasalihim, ba su kare ba, har dangin dangin su, har jikokin jikokin su, sai wannan ainihin aibin ya rabu gare su. Haka suke a jahiliya, sai yasa musulunci ya hana. Wal hadari zalika, saboda hadarin haka, qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna a'zaman nasi inda Allahi firyatan, mafi girman kiran ƙarya a wajen Allah, mafi girman sharri da mutum zai kirkiro, an gane, wanda Allah ya fi ganinsa shine mafi girman sharri.
A wajen Allah ko la rajulun, annabi ya ce wallahi a samu mutum haja rajulan, ya zambaci wani mutum, fahajal qabilata bi asriha, amma in ya tashi ba a iyakaran kansa zai zambace shi ba, an gane, sai ya tafi kabilarsa gaba ɗaya ci mutuncinsu. Wannan shine mafi sharrin sharri, mafi sharrin ƙarya, mafi sharrin kiran ƙarya, in ji annabi. Mutum ɗaya ne a cikin kabila ya ɓata mara watakila kake so ka mayar da sharri gare shi, ko ya gaya ma bakar magana kake so ka gaya mara bakar magana, to gaya mara bakar magana da za ka tsaya a karan kansa shi kadai, ba ka tattaro danginsa gaba ɗaya ba ka gaya musu bakar magana da za ta shafe shi. Kamar yadda an gane Hassan bin Sabit, kafiran Maka Quraish ɗin nan sun sa ainihin mawaƙansu su zambaci annabi, su zambaci addinin Allah. To annabi yana da mawaƙa, suka ce Rasulullah, za mu rama ma zamban nan da aka yi ma, dan ba za mu ƙyale ba. Sai annabi ce to tafi wajen sayyidina Abubakar, shi yafi kowa sanin nasaba a cikin Quraishu, ka je ya gaya ma nasabar yadda muke da wane da suwane da suwane da suwane, saboda kada ka tashi zamban su abin ya katantarwa ya dawo kan annabi ma. Dan ya zambaci Quraish din gaba ɗayan su, annabi sai ya dawo kan iyayen annabi, sai ya dawo kan annabi, kuma annabi Quraish ne, wanda kuma za a zambata dukkan su Qurayshawa ne. La ilaha illallah. Wallahi malam ya ce ya Rasulullahi asulluka, ya ce wallahi zan zare ka a cikin su, wanda duk zan ci mutunci a ciki in aibata, zan zare ka kamar yadda ake zare ainihin kulli kulli, kamar yadda ake zare gashi daga jikin kullun koko, ba daga jikin mai ba. Idan gashi ka zare shi daga jikin kullun koko, haka za ga zaru ba tare da ya sano komai ba. Amma idan daga mai ne sai ya naso man nan. Ya ce wallahi haka zan zare ka. Haka in ya tashi yana cin mutuncinsu, sai kaga cin mutunci yake masa ta ɓangaren iyayensu mata, ba zai ci mutuncinsu ta ɓangaren iyayensu maza ba, saboda annabi ya haɗu da su ta ɓangaren iyaye maza. Dan mafi yawa yanzu a ga a nasabar ka ta iyayenka ne maza, an gane, domin uwarka an auro ta a wani waje ne, ko an gane da kyau ko, sai ta shigo me, sai ta shigo kabilar ku ko. To yanzu zaka ci mutuncinsa, in ka ci mutuncinsa ta ɓangaren uwarsa, ina fata an gane, watakila ka fitar da wannan dangi nasa, wannan kabilar tasa, domin ta ɓangaren babansa a nan kabilar ku take. Da Allah ana ganewa, kamar yanzu misali ka ce da mutum shege, an gane, to ya fi sauƙi da ka ce mara maye, saboda maita a ƙa'ida mu a waje a Hausance ma ko a addinin ma, idan ka ce mutum maye, to uwarsa ma maiya ce, ubansa ma maye ne, kabilarsa kakaf duk mayu ne, ko ba haka ba ne? Akasari haka ne, sai dai uwarsa ce mai ta shigo cikin su, to kaga wannan da dan dama dama. To in ka tashi kar ka ce man maye kenan, sai ka ce ma uwarka maiya ce, kar ka ce wa ubansa maye, sai ka ce uwarka maiya ce. Da Allah ana ganewa, to ka kuɓutar da kabilar ita awo ta aka yi maitar daga can ta shigo da shi. Dan Allah kuna ganewa, sabanin ka ce mashege a karan kansa ya tsaya kawai, wataƙila kuma ya shafi uwarsa. Dan Allah ana ganewa, amma ba lallai ya shafi kabilarsu ba, a rinka kiyayewa. Dan ka ce mashege ba zai shafi duk kabilunsa ne suka shegu, amma ka ce da su shegu ba, to kaga wannan kayi kuskure. Dan Allah to shine irin abin da ba a so ake gaya maka. Malam ya ce wa qad hufizat ash'arun, an haddato mana waƙoƙi wa abayatun da wasu baitittuka tamma fiha hija'ul qabila, inda a cikin wannan waƙoƙin malam an zambaci kabila ne kullu baki ɗayanta. Farakibatuhum minha man qasato, shikenan sai tawaya ta ainihin bibiye su, sai tawaya ta ringa bibiyar su, azimatin mai girma. Wala zamahum araha, laifin aibi na wannan zambo da aka yi musu, wala malam ya lazamce su qurunan mutadawilatan, karni bayan karni, karni mai tsayi, wanda shine dalilin da musulunci ya haramta irin wannan zamban. Kai wa hatta la'ana, ya ce har yanzu ma'buwato irin wannan waƙoƙin suna nan an haddato mana su fil kutubi, a littattafai, wa fi suduri, suna nan a haddace a cikin kirazan wasu mutane, duk sun haddace. Ya mila auzara qailuha, su waye suke ɗaukar zunubin? Wanda suka bari ta tun tale-tale har yanzu suna nan suna ɗaukar zunubin wannan zamban da suka yi, kuma an haddace, an rubuce, an gane, ba a soke ba, ba a kankare ba. Duk wanda ya ɗauko littafin nan ya karanta, wanda ya faɗe su tun asalin sai an rubuta masa zunubin. Kai ma kuma ka ci gaba da karanta a rubuta masa zunubin. Wa ya ce ka karanta? Wa ya ce ka ci gaba da yi? Sai dai dan misali ne. Malam ya ce nasallallahu alafiyata, muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu, ya kare mu.
Wa min ash'ariha, daga cikin fitattu, gashi nan zai mana tsakure, daga cikin irin fitattun wai ainihin irin zamban da aka yi wa kabila, mutum da aka yi wa amma ya shafi kabila gaba ɗaya, ga kaɗan daga ciki. Ƙaunar Jaririn, faɗin Jariru, wani mawaƙi ne na Bani Umayya, da ya fi ra'i annumairi a ra'i annumairi, ya ce walau wuzinat hulumu Bani Numairin alal mizani ma wazanat zubaba. Ya ci mutuncin su wallahi. Fa gudda tarfa innaka min Numairin fala ka'aban balagta wala kilaba. Zamba ne musu, an gane ko? Dan da sai ya ce walau wuzinat hilmawa ne, ya ambace shi kadai, amma da ya tashi sai ya ce walau wuzinat hulumu Bani Numairin, da za a auna kwakwale kwakwalwar danginsa fa, bani fa ya ce, bani ya ce da za a auna kwakwalar Bani Numairin, 'ya'yan Numairu, ba fa shi kadai ba, kwakwalen kabilar gaba ɗaya da za a auna hankalinsu alal mizanin, a ɗora shi akan sikeli a auna, ma wazanat zubaba, wallahi nauyinsa ba zai kai kuda ba. Ya ci mutuncinsu mana, nauyin kwakwalwarsu da hankalinsu ya ambace su da wawaye kenan ko. Wautan ma ta ƙarshe, an gane, da nauyin hankalinsu bai kai kuda ba. Fa gudda tsarfa, ya ce kai da Allah ka rintsa ido, an gane, ka daina kallon wannan kabilar, innaka min Numairin, ai ma'ana kai kaskantacce ne, a rufe ido a daina kallon ka, domin kai min Numairin, dan kabilar Numairu ne. Fala ka'aban balagata, ba ka kai Ka'abu daraja ba, kabilar Ka'abu kenan. Wala Kilaba, baka kai Bani Kilabin daraja ba, baka kai ƴaƴan Kilabu daraja ba, baka kai ƴaƴan Ka'abu daraja ba. Wannan fa kada sun mai da hazihil kasida, ku ji fa wannan kasida allati fiha hadha albayti, wanda a cikin ta akwai wannan baiti, ya rero ta da yawa, ya rero ta yana ta cin mutunci, amma wannan baitin kadai da ya faɗa a cikin wannan kasida ana kiranta da Addamigatu, sunan kasida kenan. Saboda me? Li'annaha damagatil qabilata, domin gaba ɗaya ta dandake kabilar, bil khizi, da kaskanci, wal arin, da aibi, ba da an kana fi muqaddimatil qaba'il nasaba, bayan ada malam tana kan gaba a wajen darajar nasaba. A Larabawa Bani Numair ƙarshe ne a wajen ɗaukakar daraja, ɗaukakar nasaba, amma wannan baiti rugurguza su, sai da suka zama ne, kana ji, hatta kana aduhum, sai da ɗayansu ya zamo idza su ila an nasabihi, idan aka tambaye shi malam nasabarka, la yami bihi ila Numair, baya daga ta kai Numairu, bal yaqifu bihi inda jaddihi Amiru, sai tsaya zuwa Amiru, shi kenan sai a ce Bani Amir, baya daga ta kai Numairu. Saboda yana cewa ɗan shi ya ja ta har ta kai Bani Numair, a ce ya sai ka gane madariya, ai ku ne wanda aka ce kwakwalan ku, kwakwalan gaba ɗaya mutanen kuma bai kai a auna shi da hankalin ƙuda ba ma, ba ku kai ƙuda nauyi ba. To baya kaiwa malam, saboda to kaga wannan haramun ne malam, wannan haramun ne. To ina ganin matsaya nan ko mu karasa matsaya ne, sai mu tashi wa kaulul misalai da ta kawo ma irin na me, irin na hija'in da aka dan samu aka haddato mana su ko a ƙirjin mazaje ko a cikin littattafai da har yanzu ana gani irin kuma wannan da'anu fil ansabi din ne addini ya haramta. Saboda ma wanda ya rumuni, wanda ba mutum ɗaya za ka ɗauka ɗan ƙabilar baka ci mutuncinsa, sai ka tattaro ƙabilar gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen zalunci in ji Annabi, shine ƙarshen kiran ƙarya in ji Annabi. Mala mutum ɗaya ya ma laifi a ƙabila, ka tattara ƙabilar gaba ɗaya kai ta tsine musu, kai ta zagin su, kai ta cin mutuncin su, kai ta musu habaici munana, wannan haramun ne. Shi kadai ne za ka yi kaiwa ma, in kuma ka rabu da shi ka yafe mun ma shi yafi. Allah ya datar da mu. Da sai mu tashi kaulin Farazdaq fi Jaririn in Allah ya yarda. Me kace?
Tambaya ce.
To ina jin ka.
Wasu wasan da ake yi wani lokaci tsakanin wasu ƙabilu kamar Bare-bari, Hausa da sauran dai ƙabilu da ake yi Najeriya, za ka ga ana cilla maganganu ko kamar wasanni ne da sun yaɗu sosai a cikin al'umma da ake amfani.
To waɗansu za ga marasa kyau ne, ko kuma za ga kamar raha ce da ainihin wato mai barkwanci ko da shauransu. To dai musulunci ya hana barkwancin da bai halatta ba, ko da barkwanci za ka yi, wala ya ƙulu illa alhaqqa. Haka annabi in zai wala ya ƙulu, in zai barkwanci baya faɗan sai gaskiya. Saboda haka ko da wanda yake in kaga irin wanda bai cancanta ba ne, bai kamata kai ba, kuma an ya kamata ka nusa zarga cewa irin wannan adena, dan addinin musulunci ya hana. Amma idan aka san barkwancin irin na gaskiya ne, dan an yi raha an yi dariya, wannan ba laifi ba ne.
Na fata an gane, tunda ya halatta mana, sai dai ya ce iyakum, ku kiyayi barkwancin da ba na gaskiya ba. An gane, in kuma za ku yi, ku yi na gaskiya. An gane, saboda haka sai a duba, ba za a haramta shi kai tsaye ba gaba ɗaya, sai wanda a cikinsa akwai muni. Wanda ba muni zai sha, zai jawo raha ne, zai jawo nishaɗi ne, kaga wannan ba laifi. Allah ya datar da mu. Akwai wannan littafin Alwasayil Ashar fi Ayyamil Ashar, yana da kyau. An ga akwai kwanaki guda 10 da za su riƙe mu yau, bai fi shawara kwana 9 ba, shine ashir Zulhijja. An gane, wannan bawan Allah ya yi mana wasiya irin ayyukan da ya kamata a aikata a waɗannan kwanaki guda 10. Shine ya ɗauko mana su guda 10 ya zazzaɓo su. An gane, nasihohi da annabi ya yi da sahabbai da addinin Allah ya yi akan irin ibadar da ya kamata a 10 nan da za ta kama ya kamata a ringa yi. Yana da kyau littafin nan, ina jin na ɗan tuturo muku shi a waya, in kuma ban turo ba na jin zan ɗan tuturo. Yana da kyau ku ɗan dudduba. In Allah ya yarda da asuba a nan Sharaɗa in muka yi karatu za mu ringa ɗan taɓa shi, ya zama to a satin da zai gabato mu, in Allah ya yarda kafin 10 ta zo mun gama da shi. An gane ko? Eh, sunan sa Alwasaya al-Ashar fi Ayyamil Ashar. Na ga yana da kyan gaske, yasa na so za mu dan faɗakar da junan mu. Dama muna yi duk shekara in ta zo, mu zaburar da kawo kanmu, mu lalubo irin wannan littafai da suka yi mana nasihohi dan mu zaburar da kanmu akan me, akan ibadin da ya kamata a yi a waɗannan 10n da za su kama na ashir Zulhijja. Ba Malam Munir nan a bayanka eh ba shi. To Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basul alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء الله يغادر سقما. امسح البأس رب الناس، بيدك الشفاء، لا كاشف له إلا أنت. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.